Littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, yaruddukum ba'da imanikum kafiri. Za su mai da ku kafirai bayan da kun yi imani. Biye wa Turawa da biye wa Yahudawa yana mai da mutum kafiri. Nan da nan mutum zai wayi gari yana kafirci, ko ya sani ko bai sani ba. Ke sa Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ku ya za ku yadda ku kafirta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana ta karanta muku ayoyin Allah, ana muku bayanin Alqur'ani, wa fikum rasuluhu, kuma ga manzon Allah a cikin ku ba. Kaga a wancan aya, bayan Allah ya kira mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai ce wa atasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku yadda ku rarraba. Kada ku yadda ku yi me? Ku rarraba. A yau musulmi sun rarraba ko ba su rarraba ba? Ƙungiya nawa ka sani? Kowa da inda ya sa gaba, kowa abin da yake daban. Bayan mu ne al'ummar da Allah ya yi mana tsari, kowa yana da gidansa, yana iya sallah a gidansa, amma aka ce mu zo masallaci mu yi sallah, mu yi jam'i don mu haɗe mai a wuri guda. Idan ranar Juma'a ta zo, kowa ya rufe ƙananan masallatansa, mu zo babban masallaci a bayan babban liman don mu yi Juma'a. Idan ranar Idi ta zo, kowa ya rufe nashi ya zo a taru wurin babban liman na Idi a yi sallah bayan shi, don ya nuna muna da jagoranci. Idan lokaci ya zo na aikin hajji, duk duniya a taru, limami ɗaya ya ja mu sallah gaba ɗaya musulmin duniya, don a nuna ma mu al'umma ce dunkulalla. Ba haka aka yi mana tsari ba? Amma duk da wannan abin da aka yi mana, sai da muka watse muka tarwatse sakamakon bala'in kaidi da sharri irin na Yahudu. Idan ka kalli abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yau, a wayi gari a cikin rocket kuke cewa ko saruh, rocket da Iran take harbawa, ana kiyasta a cikin rocket 5,000, rocket 5,000 da Iran ta harba, to sama da guda 4,000 ta harba su ne a ƙasashen Larabawa musulmi masu sallah. Ka duba wannan bala'i. Ƙwarai kuwa, ka je ka bibiya abu, babu inda ya fi shan wahala irin ƙasar Dubai, sai Bahrain, Saudiya ce ta uku. Za ka tambayi kanka, me yasa ake da saɓani tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudiya? Wata jarabawa ce Allah ya jarabci al'ummar musulmi. A zahiri za ka ga cewa ƙasar Iran ita ce ƙasar da take fito na fito da kafirai, amma a me? A zahiri. Amma haƙiƙanin al'amari kuma, aƙidar da suke ɗauke da ita, to sharrinta kuma bai gaza sharrin Yahudawan ba. Har ɗaya daga cikin magabata yana cewa duk sharri, duk bala'in da ba Yahude zai iya ɗanɗana ma a matsayinka na musulmi, ɗan Shi'a yana iya ɗanɗana maka shi. Babu ko shakka, muna yawan maimaita cewa suna zagin sahabbai. Ba kaɗai zagin sahabbai suke ba, har kafurta sahabbai suke. Har me suke yi? Kafurta sahabbai. Domin a gurinsu duk sahabbai ba ainihin ba ma musulmai ba ne bayan manzon Allah. Amma ba ƙasar Iran gaba ɗaya ce wannan ne aƙidarta ba. A cikin ƙasar akwai wanda suka ɗauki tafarkin sunna. Muna gane wannan? Akwai wanda suka ɗauki tafarkin Shi'a. Wannan abin da ka gani ba haka nan ya faru ba, aiki aka yi na dogon lokaci. Ai ka tambayi kanka, me yasa kullun ɗan Shi'a yake ambaton Husaini, baya ambaton Hassan? Da Hassan da Husaini uwa ɗaya uba ɗaya, jikokin manzon Allah ne, uwa ɗaya ta haife su, uba ɗaya ya haife su. Amma me yasa ƴan Shi'a suke son Husaini ba sa son Hassan? Me yasa? Ka taɓa jin ɗan Shi'a wani abu ya taso ya ce ya Hassan, sai dai yawa ya Husain? Mai dalili? Ya kamata ka tambayi kanka. Kuma falalar Alhassan ɗin mata ɗarin mana Alhussein, domin shi Alhassan har ya gaji mahaifinsa, ya taɓa zama sarkin musulmi. To laifi biyu Hassan yake da shi a wurin 'yan Shi'a.
Laifi na farko, laifinsa na farko, bayan maƙiya Allah sun shirya cewa wasu su je su kashe Muawiya, wasu su kashe Aliyu, saboda suna ta rigima tsakaninsu a samu sauƙi. Waɗanda suka je kashe Muawiya ba su yi nasara ba, amma waɗanda suka je kashe Aliyu sai suka yi nasara, sai Aliyu sai ya shahada. Sai aka yi wa ɗansa Alhassan mubaya'a ya zama sarkin musulmi. To shi kuma Alhassan mutum ne da baya son rigima, baya son tashin hankali. Ana ganin zai naɗa sabon yaƙi ya ci gaba da yaƙi da Muawiya a madadin mahaifinsa. Sai ya zo da wani abu baƙo wanda ba a yi zato ba. Ya hau bisa dokinsa ya tafi har inda Muawiya yake ya same shi. Ya ce, kai min alkawari za ka yi hukunci da littafin Allah cikin musulmi. Ya ce, na yi ma alkawari. Ya ce, kai min alkawari za ka yi wa al'umman musulmi adalci. Ya ce, na yi ma alkawari. Ya ce, to tun da ka ɗauki wannan alkawarin, ni kuma na yi maka mubaya'a.
Allah.
Ni na sauka a sarkin musulmi, yanzu kai ne sarkin musulmi guda ɗaya a duniya, domin kan musulmi ya haɗu. Kuma wannan bushara ce fa ta manzon Allah, domin tun yana yaro Alhassan yake da alamomi na shugabanci da alamomin girma. Wata rana manzon Allah ya gan shi yana tafiya, sai annabi ya ce wa Hassan, inna ibni hadha, inna ibni hadha sayyidun. Kun ga wannan ɗan nawa shugaba ne, jagora ne, dattijo ne, akwai malamihu, akwai alamomi na jagoranci tattare da shi. La'alla Allah an yusliha bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimina. Allah zai sulhunta dalilinsa tsakanin wasu manya-manyan ƙungiyoyi guda biyu na musulmi da ke faɗa da juna. Dalilin Alhassan Allah ya kashe wannan fitina tsakanin Muawiya da Aliyu dan Abi Talib. To wannan shine laifinsa. Me yasa ya yadda aka yi sulhu? Eh? Wannan laifin yana da ba za su taɓa yafe mashi ba. Ba za su yafe mashi ba. Shi yasa ko ƴaƴansa da jikokinsa ai suna nan ba sa maganar su, ƴaƴan Husaini kawai suke magana. Wasu malamai suka ce yana daga cikin abin da ya sa majusawa, wanda shi Husaini an kashe shi ne a ƙasar Iran, yanzu haka inda aka kashe Husaini yana yankin ƙasar Iran, da suke magana Husaini Husaini, su suka gayyato shi. Ba wai an kashe Husaini ba ne cikin sahabbai, cikin tabi'ai a garin Makka Madina, a'a, sai da suka gayyato shi za su yi mai mubaya ya zama sarkin musulmi, suka yaudare shi suka kashe shi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan abin duka Yahudawa suke tsara shi, amma su za su koma gefe su turo wani a cikin ku ya zo a yi da shi. A da ba mu da wannan aƙidar ta Shi'a, sai da Yahudawa suka yi ta'asisinta. Idan sun ga za ta yi ƙarfi, sai su rage mata ƙarfi. Jama'a muna ganewa? In sun ga abin yayi fuwu zai ɗaga, sai su rage masa ƙarfi. Suna amfani da wannan ɓangarancin na Shi'a suna rusa al'ummar musulmi. Da Iran aka yi amfani, Iran fa da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Da Iran aka yi amfani aka dagargaza Siriya, ƙasa mai ƙarfi na biyu a yankin Larabawa. Sai da suka rasa janar na soja, janar 80 da wani abu, janaral na soja wanda ya mutu a faɗan Siriya. Za ka Iran, meye alaƙa ku da Siriya? Siriya ƙasar ku ce? A'a. Amma saboda shugaban ƙasan ba alawiye ne, nasu ne, suka tura manya-manyan sojoji da makamai kada gwamnatin ta faɗi. Aka yi ta gwabza yaƙi sama da shekara 10. Aka samu janarori da dama banda ƙananan soja suka ainihin mutu. Wannan banda abin da suka yi a ƙasar Lebanon na assasa Hezbollah, ko ka ce Hizbu Shaitan. Ita ma ƙungiya ce da ba ta iya barin musulunci ya yi ƙarfi. Shi yasa sira'u rigima ba za a daina ba, ba za a daina ba. Su ne suke da irin Hufi ɗin nan da kaga ana faɗa da su a Yaman, masu kai hari Saudiya. Babu ko shakka laifin mu Saudiya a wurinmu, ko abin da muke fahimta shine yadda take da rauni. Me yasa Saudiya take da rauni da ba za ta iya fuskantar matsalar Yahuda wannan ba?
Wani malami na shi muke wannan tattaunawa, ya ce kaga sojojin da suka zo Najeriya, ya ce to sanarwa suka yi ga nan zuwa sojojin Amerika. To wanda suke zuwa Saudiyan ma sanarwa suke. Akwai baƙon da zai baka labari zan zo, ka yadda in zo? Akwai wanda kawai zuwa zai yi. Ba san ko kuma yinta ba. Bi ma'ana baka isa ka ce kar su zo ba, ko ka faɗa ba za su bari ba, za su fake da sun zo wani abu ne ƙasarka. Waɗannan Yahudawa sun wuce yadda kake tsammani, sun kama duniya haka. Hatta Turawan ba daɗinsu suke ji ba, tunda da kanku kun san akwai zarge-zargen harin da aka kai America September 11, Yahudawa suka tsara shi. Jama'a, muna ganewa? Idan su ƙasa ta nemi wani abu ba a yi masu ba, sai su karya ƙasar. Shi yasa suka ce nahnu bazarlan khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa hiya anna ayya hukumatin munfaridatin lan tajida laha sanadan min jaratiha hina tad'uha ila muharabatiha diddana. Nahnu aqwiya jiddan, fa'ala al'alami an ya'tamida alaina wa yuniba ilaina. Suka ce mu Yahudawa mun zauna mun duba, laqad basarnal khilafa, mun yada saɓani baina kulli wahidin wa gairihi, saɓani tsakanin wannan da wannan, fi jami'i aghradil umamiyina, a cikin dukkan garuruwan waɗanda ba Yahudawa ba, Larabawa ne, a Turawa ne, in dai ba Yahudawa ba ne ku, suka ce mun yi aiki mun jefa muku saɓani. Kuma wani irin saɓani? Suka ce bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyya, mu muka jefa saɓanin addini, bambancin aƙidu, bambancin kaza, wal qabaliyya, da kuma bambancin yare. Kaga mutum yana yaƙar ɗan uwansa dan kawai yarensa ya saba. Kamar ka ce kwana nawa kuka yi kuna wannan aiki? Suka ce khilala 20 karnan, sai da muka ɗauki ƙarni 20 muna yi. Ai an san ƙarni 20, shekara 100 sau nawa? Sau 20. Suka ce kamar an tambaye su me kuke so ku cimmawa? Suka ce wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa, duk a cikin wannan abin da muka yi abu ɗaya muke nema, iya anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata ƙasa ita kaɗai, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba za ta samu taimako daga makwabciyarta ba a lokacin da ta da'uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da take gayyatar ta, America ta kawo min hari ko Isra'ila ta kawo min hari, maimakon ɗaya ƙasar ta dafa mata, to sai ya zama dama kafin mu kawo harin sai mun haɗa su faɗa. Ana gaba tsakanin Iraki da Kuwait, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Iran da Iraki, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Saudiya da kaza, mun haɗa faɗa. Bayan mun gama haɗa su faɗa, a lokacin da muka zo za mu yaƙi ɗaya, to sauran daɗi za su riƙa ji za a yaƙi ɗaya. Ba haka ba ne? Suka ce hina ta da uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da ta gayyace ta, zo ki taimaka min an kawo min hari. Ai za ka yi mamaki, Isra'ila ba su wuce 7 miliyan ba, a kewaye da su akwai Bahrain, akwai Jordan, akwai Syria, akwai Misira, Egypt, da sauran ƙasashe. Misira kaɗai tana da mutum miliyan 100, su kuma ba su kai miliyan 10 ba. Don Allah ba za su iya murƙushe su ba? Amma suna kallo ana dagargaza Falastinawa, suna kallo ana dagargaza kudancin Lebanon, babu abin da za su iya yi. Ya kace su ce a yi addu'a. Haka Allah ya faɗa? A'a, Allah cewa yayi wa inistansarukum fid dini fa alaykum nasr.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Allah ta'ala ce idan ƴan uwanku musulmi ana yaƙi da su, inistansarukum, idan suka nemi taimakonku, fa alaikumun nasru. Allah ya ce ya zama wajibi ku kai musu ɗauki. Ya zama wajibi ku kai me? Ku kai musu ɗauki. Yanzu don Allah, Iran da take harbin Saudiya, Saudiya za ta kai wa Iran ɗauki?
Zai yiwu? Bahrain za ta kai ɗauki? Gaba ɗaya babu wanda zai kai ɗauki. Ba za su yi ba. Saboda kafin nan abin da ya shiga tsakaninsu ba mai daɗi ba ne. Bayan Allah ya ce wa inistansarukum fid dini fa alaikumun nasr. Babu ƙasar da aka yi amfani da ita aka cutar da musulunci kamar Iran. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ita ce a wannan tsakanin, to ita ce tafi haifar da matsala, amma a zahiri kuma za ka ga tafi cacan baki da waɗancan. Za ka ɗauka faɗa ne tsakaninsu, amma hakikatan suna da abubuwa, domin yanzu ba Yahude ya fi ɗan Shi'a walawa a Iran. Ba Yahude duk da wannan rigimar ya fi shi walawa, saboda wannan aƙidar tasu daga Yahudanci take. Su suka ɗora su a kanta, suna amfani da su lokacin da suka so, suna kuma nitsar da su lokacin da suka so. Don haka wannan rigima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ƙarshen duniya wuta ce za ta taso daga Gabas ta Tsakiya sai ta cinye duniya. Daga ina? Gabas ta ina? Daga wannan wurin. Babu inda ya kai wannan wurin yawan musulmi. To kuma duk inda kaga an kashe mutum, to babu ko shakka dai rigima ce tsakanin Iran da ainihin sauran ƙasashe. Kuma asalin rigimar ta aƙida ce. Yana da kyau musulmi ya je ya san aƙidar Shi'a. Musulmi ya san me? Aƙidar Shi'a. Yanzu haka da muke magana da ku, za ka ga garin nan an ɗan ɗauki wasu matakai saboda yunƙurin da suke da shi da Ramadanan nan na tada hankali. Su akan haka suka ginu. Misali, Najeriya, mu ne muka kashe musu shugaba? Nan ne aka kashe shi? To me laifin nan? Mu me laifin mu? Ana ganewa? Yanzu da azumin mu ka zo ka tada mana fitina, ka taimake mu? To haka suke. Wannan yana nan. Illa dai har yanzu akwai masu fahimtar idan wani abu ya rikice na rigima kuma tsakaninsu da Yahudawa da Majusawa ana faɗa, to sai ka dafawa Majusawan, in an gama can kuma ka zo ku yi naku. Ko ba haka ba? Domin wannan saɓanin da ka gani, wallahi su suke yaɗa shi Yahudawan nan. Suka ce a lokacin da wata ƙasa ta yi gayyata a taimake ta, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba ta taɓa samun makwabciyarta da za ta dafa mata don a yaƙe mu. Sai suka ce nahnu aqwiya jiddan. Yahudawan suka ce mu masu ƙarfi ne sosai. Fa'alal alami an ya'tamida alaina wa yuniba ilaina. Duniya ta zo ta dogara da mu. Duniya ta dogara da mu. Ka duba ga Isra'ila. Duk wanda ya san Isra'ila lokacin da ta zo 1943 ko 1945, aka zo aka cusa su da ƙarfi, aka ɗebo su daga wani wuri fa. Daga wani wuri aka ɗebo su. 1940 babu Israel. Daga 1943 aka fara kawo su a matsayin waɗanda Hitler ya kacaccala ana nemi musu wurin zama. Aka kawo su aka zuba su a Gabas ta Tsakiya. An zuba su ne da manufa, akwai ranar da za a yi amfani da su. A hankali suna ƙwace ƙasar Falasɗinu da taimakon Turawa, a hankali a hankali. A yau an waye gari 'yan ƙasa an ban musu wani ɗan zirin da ake ce ma zirin Gaza. An ƙwace ƙasar kuma shi kenan, kuma duniya tana me? Tana kallo. Akwai wani littafi da ake ce mishi Haqiqatul Yahud. Me sunan littafin? Haqiqatul Yahud. Wa su wane ne Yahudawa? Idan ka karanta wannan littafin zaka ga yadda suka kama midiya. Shi yasa suka ce ba za mu bari labari ya isa zuwa ga duniya ba, maƙiyinmu a ji sautinsa a duniya ba, face sai labarin ya biyo ta wurinmu. Na ji ba ku gane maganar nan ba. Duk labarin da zai isa duniya a ji, sai mun tace shi, abinda muka so duniya ta ji shi za ta ji. Yanzu ka gaya man wani gidan jarida wanda ba Yahuda suke da shi ba. Ina nufin manyan jaridun duniya fa, ba jaridun gida masu zagin juna ba. Jarida ta gaske.
Ko da ka ga wani bature a kai, to ɗan aiki ne, Yahudawan nasu ne. Muna gane wannan, jama'a? Yahudawa wata irin al'umma ce da Allah da kansa ya ba da shaida cewa ya ba su basira. Ya ba su me? Ya ba su basira. A cikin halittun Allah kakaf babu wanda ya kai taurin kan ba Yahudi. Taurin me? Taurin kai, a ce mutum mai taurin rai. Wanda na san duk muna da labarin mutumin da ya zo wajen manzon Allah. Ba Yahude ne, ɗaya daga cikin malamansu, ya je wa annabi tambayar ƙure. Ya ce, "Ya Muhammad, na zo ne in tambaye ka aina yakunun nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ran da zai canja ƙasa ya canja sama ya kawo sabbi, a ranar ina mutane suke?" Annabi ya ce, "Fi zulmati dunal jisri." Allah zai sanya su cikin wani duhu a ƙarƙashin gada. Ya sake tambayan annabi, "Faman awwalun nasu ijaza? Waye farkon shiga aljanna?" Annabi ya ce, "Fuqara'ul muhajirin, talakawan da suka bi annabi aka yi hijira, su ne farkon shiga aljanna, su Allah zai fara sallama, sun fi kowa wahala." Ya ce, "Fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna? Menene kyautar da Allah zai musu in sun shiga aljanna?" Annabi ya ce mishi, za a ba su ziyadatu kabidin nun, hantan kifi Allah zai fara ba su a matsayin farfesu ko abincin hantan kifi. Sai ce, "Fama ghidha'uhum ala ithriha? In sun gama cinye wannan, sai me za a ba su?" Sai annabi ya ce mai, "Yunharu lahum thawrul janna." Za a yanka musu wani sa na aljanna wanda yake kiwo a cikin aljanna. Sai wannan ba Yahuda ya ce wa annabi, "Sadaqata, kayi gaskiya." Kenan ya me? Ya sani, ba jahili ba ne. Sai ya ce, "To zan tambaye ka tambaye da la ya'lamuhu illa nabiyyun, illa rajulun, illa nabiyyun aw rajulun aw rajulain. Zan ma tambayan da babu wanda ya san amsar ta sai annabi. In dai kai ba annabi ba ne, baka iya amsawa." Annabi ya ce, "Sal, ka tambaye ni." Sai ya ce, "Kaifa yakunu alwalad? Ya ake ɗaye kama da uwa ko ya kama da uba? Ya ake a haifi ɗa namiji ko a haifi ɗiya mace? Ba ni labari." Sai annabi ya ce, "Ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari fat ne, fari ƙar, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo. Fa idza ijtama'a, idan mace da namiji suka haɗu, maniyin nasu ya haɗu, fa'ala maniyyar rajuli, fa'ala maniyyu rajuli maniyyal mar'a. Idan maniyin ɗa namiji ya riga maniyin ɗiya mace zuwa, azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji amma da izinin Allah. Fa idza ala maniyul mar'ati maniyyar rajul, idan maniyin ɗiya mace ya riga na ɗa namiji zuwa, anatha bi iznillahi, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah." Sannan a nan ne ake samun ashabahu, ɗa ya kama da uwar shi sak ko ya kama da ubansa sak. Sai ya ce, "Sadaqata," ya ce, "Tabbas ka yi gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma wallahi kai annabi ne tabbas." Yanzu mai muke saurare? Ya shiga musulunci. Kawai sai ya juya ya tafiyarsa, bai musulunta ba saboda bala'i. Shi yasa annabi ya ce, "Lau taba'ani," a wata riwaya, "Lau amana bi asharatu min al-yahud." Da an samu Yahudawa ƙwara 10 kadai sun yi imani da ni, duk iya wa'azin manzan Allah bai samu ba Yahude 10 ba. Ya ce da na yi nasara an samu ba Yahude ƙwara 10 kacal ya yadda da ni, la'amana al-yahudu kulluhum jami'an, da Yahudawa gaba ɗaya sun yi imani. Amma duk salon wa'azi da kyawawan halaye da iya kira na manzan Allah, bai samu ba Yahude 10 wanda ya yadda da shi ba har ya koma ga Allah. Waɗannan mutanen haka suke. Shi yasa idan suka so yau su burkuta duniya, za su burkuta ta. Yanzu wannan yaƙin da ake yi, Iran ce fa, Iran ce take kai wa Saudiya hari, tunda a cikin ƙasanta take harin inda dukiyoyin Amerikawa suke, ko ba haka ba? Iran ce ke kai hari Bahrain, Iran ce ke kai hari Dubai da Kuwait. Har yanzu ba su fara ramawa ba. To har yanzu ba a yi ma Yahudawan abin da suke so ba. Abin da Yahudawan suke so, Saudiya su fara ramawa, sai Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe. Tunda a yau idan da hari zai tsananta a ƙasar Saudiya, akwai ƙasashen da dole za su shigan ma Saudiya faɗan, ba wai domin shugabannin ba, a'a, domin darajar ƙasar. Jama'a, muna gane wannan?
Su kuma abin da suke so, yaƙi ya kaure tsakanin ƙasashen da suka yadda ma da manzan Allah. Jama'a, muna gane wannan? Har yanzu ba su kai inda suke son su kai ba, har yanzu haƙansu bai cimma ruwa ba, da sauran tafiya. So don haka ‘yan uwa, dole ne mu zamanto muna kiyayewa, muna taka tsantsan da sharri irin na Yahudawa, duk da cewa sun riga sun harbe mu. Muna ganewa? Sun riga sun harbe mu ta inda kake zato da inda baka tsammani. Mafi yawan sharrin da musulmi suke fadawa ciki a yau, suna fadawa ne sakamakon Yahudawa. Daga cikin abin da suka yi mana, sun yi tsarin da babu yadda za a yi mu sake hukunci da Alƙur'ani, sai dai mu yi demokradiyya. Ita kuma demokradiyya, matuƙar ana yin demokradiyya, al'umma ba ta zama lafiya. Hayaniya, rigingimu, ka ce na ce, wannan wancan wane, haka za a yi ta yi. Jama'a, muna gane wannan? So da haka in baka san waye ba Yahude ba, to ba Yahude iyakar bala'i kenan. Wannan magana kila da ba za a gane ta ba inda na wuce. Wanda ya ce Allah matalauci, Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Yanzu wata maganar in ba Allah mai haƙuri ba ne ya siffanta kansa, wallahu gafurun halim, Allah mai haƙuri ne. Malam, wannan magana kaɗai ba ta isa Allah ya narke duniya ba. Akwai wani abu a duniyan nan wanda ba na Allah ba? Amma ka duba Allah ka ce mai matalauci. Yaya? Ka duba Allah ka ce wa Allah matalauci, mu ne mawadata. Kaga wannan iyakar fusa ta Ubangiji kenan. Jama'a, muna ganewa? An kai ƙarshe wurin fusa ta Ubangiji. Babu ko shakka wannan aya za ta karantar da mu wa'idullahi lil mushriki, yanda Allah ya yi wa mushrikai alƙawarin narkon azaba. Alƙawarin me? Narkon azaba. A ƙarƙashin wannan aya, Sa'id ibn Jubair ya yi riwaya daga malaminsa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Ai ba Allah zai sako ya karɓa ba. Bi ma'ana, wa zai gina masallaci? Wa zai gina makaranta addini? Wa zai yi gidan marayu? Wa zai sai ƙur'anai ya rabar? Wa zai ɗauki nauyin masu wa'azi? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Idan Allah ya tashi biyan shi, zai nunka masa nunkin banunki. Suka ce, to dama ubangijin naka matalauci ne, neman bashi ma yake yi, to yanzu mun gane. Sai Yahudawa suka ce, iftakara rabbuka ya Muhammad,